Gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu na ɗaya daga cikin manyan baƙin da suka halarci ƙaddamar da littafin da marigayi Alhaji Bello Alƙali, ɗan asalin garin na Argungu, ya wallafa kuma ya samu suna a turance Kingdom in Crisis, Kabi a ƙarni na 19, duk da dai har ya bar duniya bai kammala ba. Da kuma naɗin sarautu a fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Ismail Muhammad Mera CON, a garin na Argungu. Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce.
Da farko muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar na ɗaya da aka yi launching wannan littafin da wanda ya fara asasa wannan littafin bai gama ba, Allah ya karɓe shi. Wasu masu kishi gida suka ga ya dace a kammala wannan littafin, kuma Allah ya kaddare an ka kammala, yau ana launching. Muna godiya ga Marafan Sokoto da ya jagoranci launching din wannan littafin. Kuma na sha faɗa wurare daban-daban irin ayyuka na alheri waɗanda Marafan Sokoto ke yi. Abokaina, colleagues ɗina, gwamnan Sokoto suna da meeting a Abuja, ya kamata a ce shina nan, da kuma gwamnan Zamfara. Saboda haka a madadinsu gwamnan Zamfara ya ba da miliyan 30 ga littafi 10. Gwamnan Sokoto Dr. Ahmed Aliyu shi ma ya ba da miliyan 30 a littafi 10. Mu kuma a nan Kebbi mun sai littafi 30 a kan miliyan 40. Saboda haka kuɗi sun kama miliyan 100. Kuma muna buƙatar a ba Sanata Umar Abubakar Tafida, ke gwamna, account ɗin da za a sa wayannan kuɗaɗen domin mu cika alƙawarin da muka ɗauka gaba da mutane. Akwai saƙon yayana Sanata Abubakar Atiku Bagudu da ya kamata in haɗa tare da waɗannan in faɗa. Shi ma ya umurce ni da in sai littafi guda 10 kan naira miliyan 10. Da kuɗi sun kama miliyan 110 waɗanda suke ɓangaren waɗanda za mu tara mu kawo. Muna son mutane su zare dancen su, kar ku bari kowa ya ruɗe ku. Ba ku da jam'iyya wadda ta wuce jam'iyyar APC. Ita ta yi kuma ita ta kawo muku, kuma kun gani bayyane, ba wai labari ba, ko labari ne, abubuwan da muke yi bayyane muke yin su, kuma in Allah da za mu ci gaba.
Shi ma mai ƙaddamar da sayan littattafan, Sanata Abdul Aziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, ya yi nasa jawabi da ƙaddamar da sayan littattafan kamar haka.
Abin da aka ce yi shine in ƙaddamar. Ni a matsayina na Abdulaziz Abubakar Yari Marafan Sokoto, na sai kwafi 150 na wannan littafin a kan naira miliyan 150. Bayan ni karan kaina, akwai waɗanda ya kamata su fito tare da mai ƙaddamarwa. Daga ciki akwai minista na tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, abokina Bello Muhammad Matawalle, ya sayi kwafi 100 a kan naira miliyan 50. Akwai tsohon gwamnan jihar Kebbi, tsohon minista na Abuja kuma sanata, Sanata Adamu Aliero, ya sayi kwafi 50 a kan naira miliyan 20.
Mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera CON ya yi jawabin a wajen taron shi ma kamar haka.
A madadin dukkan al'ummar wannan masarauta da musamman iyalan marigayi masanin Kebbi, Dr. Bello Alƙali, ina yi wa mai girma gwamna da dukkan shugabannin da muka ambata da ma wanda mu ambata ba maraba da zuwa wannan fada domin ƙaddamar da wannan al'amari mai muhimmanci. A madadin dukkan wanda zai amfani wannan zama, ina duk wanda ya samu halarta maraba da zuwa. Kuma ainihin ina godiya a madadinsu kan karimci da wayannan shugabannin suka yi mana na tattaki a zo a rufe ayyukan da ake da su masu nauyi, masu fa'ida, domin a shaidi wannan al'amari na littafi da aka rubuta kusan shekara 60 da suka fice. Kuma littafin kamar da aka faɗi kamar a zo.
Ƙarshen rahoton kenan daga fadar mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.